Moniepoint sun fito da wani sabon update ta yadda yanzu in za ka cire kuɗi dole sai ka saka PIN, za ka iya zuwa ka je ka kunna. That means in ka ba ma customer ya cire kuɗi, bai zai je rage ba. A misali yanzu, example, kun ga wannan? Yanzu kun ga na danna withdraw, dole sai na saka PIN ɗin POS ɗina kafin ya bada dama. Yanzu kun ga na saka PIN ɗin. A misali yanzu na ba shi ya cire 1,000 ko 10,000. In aka ba shi ya cire, ka san wasu customers suna kashewa su rage. Kaga na farko za ta maka ƙara, na biyu yana ƙara danna gun za ta kawo PIN. To yanda za ka yi, ba zan nuna muku yanda za ka yi wannan abu. Bayan ka login zuwa Moniepoint app ɗinka, ga ƙasa gun da aka saka POS ɗin nan, sai ka danna shi. In ka danna shi zai kawo maka, ga POS ɗina kawo, wannan Android ce, in ba Android ba ce ma zai nuna maka. Sai ka danna kan POS. Bayan ka danna, sai ka ja shi zuwa ƙasa. Nan gurin da aka saka business POS configuration, sai ka danna shi. Kaga can ƙasa enable PIN on card payment, sai ka kunna shi. To in ka kunna shi yanzu, in za ka ma mutum withdrawal sai ka saka PIN ɗinka. An kuma ya kashe, ba zai iya ƙarasawa ba, dole sai ya san PIN ɗinka. Kun ga yanzu Moniepoint sun kawo mana hanya mafi sauƙi. Sannan ga mai buƙatar POS Moniepoint, yanzu muna da su available. Irin wa'annan POS muna da su a ƙasa, sai dai ka mana magana. Inda kake a faɗin Najeriya za mu iya tura maka.